A masu kallon, barkamu dawo daga hutun lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna a cikin shirin Rayuwata da babban bakon moto Dr. Abdallah Muhammad Yankaba daga tarayyar Najeriya. Dr. Kamu jotar lokaci muna magana akan irin ƙalubale da aka fuskanta a jamhuriyar Nijar, inda ka fara aiki da ma'aikatan harkokin addinin Musulunci na Saudi Arabia, kuma aka tura ka can, wanda aka tura 'yan sanda har gida domin su cicciɓe kamalar su jefar. To malam, ya abin ya kasance bayan ka je ofishin
Eh, to alhamdulillah, shi police commissioner ko commissaire kamar da ake kiransa can, da ya ga duk bayanan da shaidu da abun nan, ya ce kai, ya ce shi malam mun zo mu kaɓa kamar yadda suke faɗa. To ina ga dai ya kai rahoto sama a gefe ɗaya kenan. To a gefe ɗaya kuma alhamdulillahi, mai masaukin Alhaji Hamis Kwano, Allah ji kansa, ba za ka irga attajiran Nijar ɗaya, biyu, uku ba ka sa shi ba, kuma yana da tasiri a siyasar ƙasar. To shi ma da sauran 'yan uwa suka fara aiki. Ya yi alwashin wallahi idan aka kore ni daga Nijar, zai zo ya haɗa baki da gwamnatin Najeriya sayan koro 'yan Nijar daga Najeriya. To haka kai tsaye ya yi magana da wato ofishin shugaban ƙasa, presidency na Nijar. Lokacin na jin marigayi Tanja Mamadu shine shugaban ƙasa. Kai tsaye Tanja sai turo da chief of staff nasa, kuma dama ɗan Damagaram ne. Ya zo ya tattara gwamnatin, ya tambaye su me yake faruwa, saboda magana tunda ta fita BBC ta watsu duniya. Eh, nan ma kuma alhamdulillah tawaga daga nan 'yan kaba suka tashi takanas suka tafi can saboda labarin da suka ji. Musamman dattijan sunna Alhaji Iliyasu, shugaban cibiyar mu ta Islahul Umma, da ɗan uwa shehin malami marigayi Malam Mahmud Iliyasu Dokoki, da ɗan uwa shehin malami Malam Ali Dan Abba, da sauran 'yan uwa dai. Haka suka tafi han Damagaram. Suka ji, sun ji labarai kala-kala, don ne musu bayani, kunji kunji, suka ce to alhamdulillah. To amma da shi chief of staff ya zo ya ji bayanan duk ba makama, babu, ya zazzage su, ya ce na ruwanku da harkar malamai, wannan batun malamai ne. To ni dai na koma gefe ina ta zuba addu'a, yawwa, akhrijni mukhraja sidqin adkhilni mudkhala sidqin. To wallahi Dr. Habib, ina jin ba a haura wata 3 ba sai da Allah ya Allahnsa.
An ɗauki lokaci ana wannan gwagwarmayar ne?
A tunda ai misali kusan shekaru na 7 a Damagaram.
Daga fara wannan tashi hankalin da wannan.
Eh, wato sai a shi wannan guguwar ba ta fi wata 5 ba. To amma kafin ita, alhamdulillahi akwai haka ƙanana ƙananan ƙalubale, tunda misali na yi aure a can, na sami yara, kuma na karantar a masallatai da dama da makarantu. To waɗannan dai ƙanana ƙananan ƙalubale, amma wannan shine jigo. Wani abin da Eh, wani abin da ba zan manta ba, ɗaya daga cikin manyan ƙalubale, akwai wani malami da yake zuwa daga Yamai yana wa'azi, amma shi a ɓangaren ɗariƙa yake.
Allah ya Allah shi.
To sai ya shiga rediyo ya ta zagin ahalus sunna, irin dai ƙazafin nan, wani ya sayi nono ya kai wa matarsa, a uwarsa da jaka, ladan shayar da shi, da irin wannan wa'azin. To gaskiya sai na ga bai yi wa ahalus sunna adalci ba. Ni alhamdulillah na daɗe ina wa'azi a rediyo, amma in ba a gaya maka ba, ba za ka san a wani layi nake ba. Wa'azi nake sak, amma ga wani ya zo yana wa'azi na ɓatanci. To wannan sai ya sa na ga wajibi ne na ba shi amsa kuma na kare Haƙƙin bayin Allah. To sai ne wani wa'azi a Rediyo Shukura, inda ya je wa'azin mai taken ɗan kuka mai ja uwarsa jifa. Duk abubuwan da ya faɗa na ba da amsa a kansu. Sannan waɗannan ƙaryace-ƙaryacen duka na rusa su da hujja. Sannan na kawo hujjoji daga littattafan inda ya yadda yake bi da katobarar da ke ciki da sauransu, wajen minti 90. Sannan a ƙarshe na ce duk mai saurare na ya ɗaga hannu, za mu yi addu'a. Duk wanda yake kan gaskiya Allah ya taimake shi, wanda yake kan ƙarya Allah ya fallasa shi. Abu ne sananne da aka yi a Damagaram. Ƙalubalen nake ɗaukowa saboda haka ba buƙatar kama suna, don mutane su san ƙalubalen da gwagwarmayar duk wanda ya tsaya wa gaskiya. Ko ya sha wuya Allah zai ba shi nasara. To wallahi ba a fi wata ɗaya ba, shi wancan malami sai Allah ya masa tumbur. Yawwa, wato ka san akwai waɗanda suke da aƙidar idan ka bi ɗariƙa kaza to duk abin da ka ga dama ka yi, shehi ya lamunci. To ina jin daga cikin wannan aƙidar sai ya je ya samu matar aure, matar wani, yana hulɗa da ita har ta kai suka ɗauki hoto irin namiji da mata. To kuma abin mamaki, mijin matar yana daga cikin ɗalibai na waɗanda suke halartar karatuttuka. Ran nan ya zo gida yana binciken wani abu a ɗakin matar, bincike nan kawai sai idan sai kai kan wannan hoton da matarsa da wannan malamin gasu a liƙe. Suka zo Kano suka yi wato hotunan nan aka yi kamar fasta irin ta 'yan siyasa, aka je aka yada a garin Damagaram. Wannan an yana na a kundin tarihi. To haka kuma ni na fara kai maganar ruƙiya Damagaram, ba alfahari ba, da karantar da ita da koyar da ita da sauransu. To nan ma na fuskanci ƙalubale kala-kala daga waɗanda ba su fahimta ba. To amma dai shi wannan ƙalubalen na siyasa shine mafi ƙarfi.
To malam, mu karasa shi ƙalubalen siyasa nan.
Yawwa.
Bayan an yi wani tattauna, me aka fitar shi
To da aka zo, Allah da ikonsa, maganar a koren da ta rushe, tunda duk ga hujjoji, ga dalilai, ga yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa. To amma wataƙila addu'ar da nake ta yi sai Allah ya Allahnsa. Shi gwamnan na lokacin, tunda gwamna na ɗoshi ake daga sama, sai aka bincike shi, sai aka kama shi da badakala wacce ta kai aka tsige shi, aka gurfanar da shi a gaban kotu, aka kama shi da laifi, aka jefa shi kurkuku. Wannan duk ba fi wata 3 ba. Sai sarkin na wancan lokaci, Allah ya rafke shi da cuta ta shanyewar ɓarin jiki. A ƙarshe aka tsige shi, sai aka dawo da tsohon sarkin.
Dama wani sarki aka ce aka
Eh, siyasa da ta zo tsakanin siyasar Tanja da su Mamman Usman, sai aka tsige tsohon sarki, aka dasa wani. To wanin da shi da aka yi wannan abun, sai aka tsige shi, kuma Allah ya rafke shi da shalal nisfi. Sai aka dawo da tsohon sarkin da yake mutumina ne kuma, wanda har yanzu shi ne aka yi. Sannan magajin gari wanda shi yana da ƙarfi, shi kuma sai aka tsige shi daga Damagaram, sai aka mai da shi can wani gari ana kira Madawa, wajen tafiyar kilomita 400 da wani abu. Su ko malaman da aka haɗa baki da su sai suka zo da kansu a cikin rediyo, wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan, wannan ya ce wannan ne mai laifi. Duk sai da aka gama wannan a 2004 zuwa da biyar, sai kuma Allah da ikonsa sai ga wato takarda a rubuce daga inda nake aiki, An yi mun transfer daga Nijar an dawo da ni Najeriya.
Najeriya. Allahu Akbar. Assalamu. Malam, kai maganan cewa kai ka fara kai abin ruqya Damagaram.
Eh.
So malam, shi akwai wani ƙalubale da ya shafi wannan ɓangaren?
Ai wato Malam Habibu, Malam Habibu, wato sanda na je Damagaram a 1997, 98, wato bokancin da yake garin generally, har ma akwai wani karin magana da ake yi, wai da malami ya ganka da mai gidansa gara ya kama ka da iyalinsa.
Sabon abu ne da mutane ba su san shi. Na'am.
To kowane mutum da wuya, mutum 10 da wuya haka mutum takwas ka ce ba sa hulɗa da malaman tsubbu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda yankin kamar yankin Borno ne da ya tafi, Borno, Yobe Damagaram, kusan duk al'adun ɗaya ne.
Na'am. Iri ɗaya. Na'am.
Yadda dai ka san misali Borno sun shahara akan Alƙur'ani, amma kuma sun shahara akan ƙulumboto da surkulle da Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne sananne. To haka Damagaram. Don haka lokacin ana guguwar yaƙi da bokanci da tsubbu da ruƙiya ta shigo, musamman littattafai irin na As-Sarimul Battar na Abdulsalam Wahid Bali da makamantansu. To gaskiya kusan ni na fara wa'azi da kuma fara ruƙiya a Damagaram a sani na.
Na'am.
To wannan ƙalubalen na shayatinul insi wal jinni wato ya zo mun kala kala. A gefe ɗaya wanda ba su fahimce ni ba suna yaƙi da abun. A gefe ɗaya kuma wanda suke ganin za a kashe musu kasuwa, yawwa, su ma suna yaƙi da ni.
Su ɓangaren bokaye kenan.
To haka dai, haka dai, haka dai da taimakon Allah har abin ya zo ya bayyana ƙarara, kuma aka samu wasu ma suka biyo baya.
Allah.
To wannan yana cikin ƙalubale. Haka kuma wato ƙalubale wani lokacin na wajen aiki, shi ma akwai abubuwan da suka faru wanda alhamdulillah duka dai an tsallake su.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Duka an tsallake su. Amma duk da haka wani lokacin mu tafi Yamai karatu, wani lokacin Maraɗi, wani lokacin Damagaram da kewaye, wani lokacin Difa, wani lokacin Agadas. Duka mukan tafi harkar da'awa da wa'azi, har ya zuwa lokacin da kuma ina can ɗin ina nan, saboda iyalina ɗaya tana Kano, ɗaya kuma tana Damagaram.
Na'am. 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 Ko bayan da ka dawo da kai aka maka transfer zuwa Najeriya, aka dawo da kai Najeriya kenan, kana suna can ko kuma sun dawo gaba ɗaya?
Eh, gaba ɗaya muka dawo.
Na'am.
Eh, gaba ɗaya muka dawo. Kuma har a lokacin in na zo duk wata nakan zo na ci gaba da abin da nake a nan, na ci gaba da abin da nake a can.
Masha Allah.
Har Malam Jafar Allah ji kansa sai da ya rubuta takarda musamman zuwa ma'aikatar mu ta Saudiya cewa don Allah a daure a dawo da ni,
Najeriya.
da sauran 'yan uwa.
Masha Allah.
Saboda alaƙar mu alaƙa ce da daɗɗiya, duk da yawan mutane ba sani ba.
Na'am.
Dan tun kafin mu tafi Madina muke karantar a masallacin Beirut Road.
Na'am.
Yauwa, shi yana tafsiri, ni ina tauhidi, har lokacin da Allah ya kawo mu. Wannan tun ba mu yi auren fari ba.
Masha Allah. Malam, ana cewa
Haka lokacin da muka samu masallacin Geza da Malam Jafar da ɗan uwa bin Uthman duka sukan je su yi huɗuba lokaci lokaci.
na'am. Masha Allah.
To haka dai alhamdulillahi aka taso.
Malam, an ce ma lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan, majalisi na gaba sai mu ɗaura insha Allah mu ci gaba da jin irin gwagwarmaya da aka yi da kuma ƙalubale da aka fuskanta.
To khairan insha Allah.
Masu kallon mu, amin amin, duka duka na lokaci mana halin sa, sai da Allah ya kai mu majalisi na gaba za mu ɗaura. A madadin abokan aiki na ta na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wassalamu.